To, shi ne mafita, saboda a hakan gwamnati za ta gane mutuncinmu da kimarmu a idonta.
Muna kira ga gwamnati, wannan bayan Allah da suke harka a daidaita, wannan gwamnati ta duba al'amuran, saboda al'amura ne da suna taimaka mutane. Mu duk da muna da abin hawa, muna da mashina, to amma akwai ƙannan mu, akwai mata, akwai 'yan uwa. Ya kamata gwamnati ta dube su, ta kira shugabanninsu, ta zauna da su, su tattauna. Wannan shine kiran mu ga gwamnati.
Masu adaidaita su taimaka su janye wannan zanga-zanga. Mu ma da yanzu daga makaranta muka taho a ƙasa, da Allah su taimaka. Gwamnati ta taimaka su ita ma ta rage musu harajin nan da za su.
To, ba wai ƙi muka yi ba da gwamnati cewa ba za mu sabunta ba, amma muna fata don Allah don Annabi, gwamnati ta talakawa ce, ta al'ummar manzon Allah ce. Don Allah don Annabi muna roƙon gwamnati ta taimaka, ta duba mana, ta duba mana, ta sassauta mana a cikin al'amuran da muka ɗauka na niyya, na ƙudura niyyar abu, saboda wani yanzu ba shi da sana'a da yake yi illa wannan tuƙin a daidaita.
Dan Allah dan Annabi gwamnati ta taimaka mu, ba mu da ƙarfi, talakawanta ne mu, ta duba mu. Muna cikin wani hali a rayuwa. Wannan sana'a gaba ɗaya komai yayi tsada. Baburan nan yanzu abin da ake balas kullum 2,500 kowane mutum, abin da mafi yawa kuma masu baburan duk sati abin da kake kaiwa 17,500. Sai ka duba mai nawa za ka sha, juye ya ninka, abubuwan sun yi yawa. Sai sa muna cikin wani hali, ya kamata gwamnati ta duba mu. Sannan harajin nan na naira 120 20 ɗin nan muna ƙoƙari muna biya. Ya kamata gwamnati ta duba mu, kamar yadda ta ce mana mu fito, duk wanda zai fito sai ya yanka. Kullum duk wanda zai fito sai ya yanka, amma ana samun 'yan tsirari masu kunnen ƙashi da ba sa yanka, amma in aka kama su, su ma ai akwai tara da take biyo baya.